Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina godiya ga 'yan uwa muminai mabiya Ƙur'ani, littafin Allah, wa'yanda ba su yadda su bi wani littafi na abokin halittarsu ba. Ne muku barka da Juma'a, kuma kamar inda kuka saba yin ƙoƙari wajen sharing ɗin dukka wani saƙo da muke so mu isar, kuna yin ƙoƙarin isar da wannan saƙo, to muna roƙon ku wannan saƙo ku yi sharing ɗinsa fiye da duk wani saƙo da muka taɓa yi a baya, wanda kuka yi sharing ɗinsa don saƙon ya shiga lungu da saƙo don ya kai inda muke buƙata ya kai. A ‘yan uwa, ku sani ban yi magana kwata-kwata tun da aka yi magana a game da abin da ya faru game da ƙungiyoyin Izala wanda suka rubuta takarda suka kai wa Sheikh Malam Yahaya Ibrahim Masussuka game da ya janye duka kalamansa da ya yi a kansu. Duk da masu saurare sun ji amsoshin da Malam Yahaya ya faɗa, to bai kamata kuma in yi wani magana a kai ba, don magabatanmu duka sun yi maganganu a kai. Sai dai saƙon da nake ɗauke da shi shine saƙo ne da muke isar da shi ga duniya. Wannan saƙo ne ga ƙungiyar Izala, wanda saƙon ya fito daga manyan fastoci guda uku da kuma jagora daga cikin su addinan nasu na Kirista, wanda ga hotunan su nan duka za ku gani, da Muhammad Muhammad da Malam Ismaila da Baba Ahalil Kitabi. Wannan saƙo shine kai tsaye ga ƙungiyar Izala. Duk abun da suke faɗi a kan littattafan Kirista, da suke faɗi a kan Bible, da kuma yadda suke ɗebo wasu mutane suke ba su dama a cikin masallatai kamar irin su Baban Chinedu da Ashaka, suna ba su kujeru a cikin masallacinsu na Izala, suna aibata Kirista, suna faɗan munanan maganganu a kan Bible, suna faɗan maganganun da bata dace ba a cikin littattafansu wanda su ba haka suke nufi ba. Tunda duk wanda zai ɗauko wani littafi ya karanta, kamar mu muka ɗauko hadisai muka karanta, sai ku ce ba haka ake nufi ba. Idan aka ɗauko Jawahirul Ma'ani aka karanta, 'yan ɗariƙa su ce ba haka ake nufi ba. Su ma Kiristawan suna da 'yancin su ce wannan abin da kuke karantawa ba haka suke nufi a cikin littattafansu ba, ku bar su su karanta wa mutane abin da suke nufi a cikin littattafansu. To wannan shine saƙon. Ku fito ku janye duka maganganun da kuka taɓa yi a kansu. Na farko kenan. Na biyu kuma ku fito ku ba su haƙuri akan maganganun da kuka yi a kansu. Idan wannan bai samu ba, deadline ɗin zai kai ranar da kuma deadline ɗinku zai cika. Sannan in kotu za ku tafi, za mu tafi kotu da lauyoyinmu guda biyu, za mu ƙalubalance ku duka mu biyun, da lauyoyin da suke ɓangaren Kiristoci da kuma lauyoyin da suke ɓangaren mu. Don muna da shaidu da takaddu da komai. Akwai wanda ya yi kirarin kashe Malam Yahaya Ibrahim Masussuka daga ƙungiyar Izala daga Kano. Akwai wanda ya yi kirarin sassara Malam Yahaya Ibrahim Masussuka daga Kano. Akwai waɗanda suka faɗi maganganu na zagi da cin mutunci. Kai, akwai waɗanda suka ce ma shi suka faɗi munanan maganganu cewa kwangila aka ɗauke shi. To dole sai kun fito kun tabbatar da duk waɗannan abubuwan da kuka faɗa a kotu. Duk muna da kasa-kasan ku da abin da kuka faɗa. Shi yasa muka ji daɗi, ba muna shari'a da wani mutum guda ɗaya ba ne. Muna za mu shari'a da ƙungiyar Izala ne dukkanta gabaki ɗayanta. Kamar yadda muka gaya muku kaset ɗin da ya wuce cewa za mu ba da kariya iya iyayenmu da yardar Allah ga littafin Allah. Za mu ba da ranmu da rayuwanmu da lokacinmu da mutuncinmu da duk abin da muke da shi don hidima ga addinin Allah, shine littafin Allah. Kuma za mu ɗauki wannan duka za mu ɗora shi a kan kare Kiristawa da Kiristanci. Kuna kiransu da kalma mafi muni, su ne arna. Allah ba inda Allah ya ce ka kirawo wani wanda bai imani da irin wannan kalma ba, wannan ta cin mutunci.
Amma kalmar kafiri ko kafirci, wannan ba zagi ba ne. Domin dukanmu, da ni da nake ma magana, ban yadda da cewa Annabi Isa ɗan Allah ba ne ko Maryam matar Allah ce da sauransu ba. Wannan ya nuna cewa na kafirce wa duk abin da Kiristawa suke kai na a yanzu. Haka su ma sun kafirce wa abin da nake kai, cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ɗan saƙon Allah ne, kuma cewa Kur'ani ba littafin Allah ba ne. Su ma sun kafirce wannan. Mu ma musulmai mun kafirce. Da haka muka ce musu arna, muka ce musu kafirai, suna da ‘yancin mu ma su kira mu kafirai Kiristawa. Don mun kafirce ne, su ma sun kafirce. Amma ka kirawo su arna don cin mutunci, wannan kwata-kwata addini bai koyar da wannan ba. Domin me? Domin shi addinin Musulunci addinin zaman lafiya ne, addinin soyayya ne. Abin da ke bani mamaki, ku da kuke zagin su, kuke aibata su, a littafin ku hadisai aka rubuta Annabi ya rasu ya bar bargonsa a jingina a wajen wanda ba musulmi ba. In ba kyawawan mu'amala ba, ya Annabi zai bar bargonsa ko sirikensa na yaƙi a hannun wanda ba musulmi ba? Kuma abu mafi muhimmanci shine sirke na yaƙi a hannun wani wanda ba musulmi ba. Zai iya bayarwa a zo a yaƙi musulmai da shi. Amma saboda kyau iya zama na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ba da shi kuma ya karɓi jingina saboda ya yarda da shi. Duk da dai ga musulman da kuke ba mu labarin suna da miliyoyin kuɗi, suna da dukiyoyi, suna ɗaukar raƙuma 100, 200 suna bayar da shi don a yi hidima addinin Allah, in ji ku, amma kuma su kasa ba wa Annabi abin da zai ci. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki sirkensa ya ba da. Don haka wannan shine. Kuma mun yi ɗamara, duk wanda zai ƙara zuwa ya ƙalubalanci wani Kirista da ke Najeriya, za mu ƙalubalance shi, shi ma ya zo ya kare abin da yake kai. Wallahi kuma ba za ku iya karewa ba. Ba za ku iya kare wa'annan littattafan arnan ba. A yi muku yaren da kuke ji, za ku ji ba daɗi na ce arna su Bukhari su Muslim. To kada ku ɗauki kan an kalma ku ce da wasu arna. Wannan shine. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Za mu shiga kotu kuma kai tsaye da lauyoyin Kiristawa, za mu ƙalubalance ku, kuma muna da shaidu ko ta wanne ɓangare. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Al'umma, ku isar da saƙon nan. Salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.